Alaikum jama'ar Allah. Barkanmu da warhaka ga waɗanda suke a yanar gizo da kuma a cikin ikkilisiya a yau. Muna muku maraba da zuwa wannan lokaci mai albarka na sujada. Ni ce naku Peace Amadiko daga NDTV News sashen Hausa. Sai ga cikakkun labarunmu kamar haka. Muna farin ciki sanar da ku 'yan ikkilisiya cewa zumuncin anguwowi da sujadan tsakiyar mako ta wannan shekara ta zo ga ƙarshe. Sai shekara mai zuwa idan Allah ya kai mu rai da lafiya. Amin. Har yanzu kuma ana sanar da mu cewa sujadan ƙetare daren sabuwar shekara, wato crossover night, za ta gudanar ranar Laraba 31 ga wannan wata da ƙarfe 9 na yamma. Sai mu sanar da abokai da makwabta duka. Sai kuma ana sanar mana da cewa idan Allah ya kai mu zuwa sabon shekara, za mu yi azumi da addu'o'i na kwana 3. Za a fara a ranar 2 zuwa 5 ga watan 1 ta 2026. Sai mu yi niyya domin neman fuskar Allah. Ana kira da babban murya cewa littattafan girma cikin ruhaniya na shekara ta 2026 suna nan a shirye. Littattafan sun haɗa da darussan Sunday School, saduwa da Allah kullum, salon rayuwar almajiri. Da fatan za a tuntubi Pastor Alamdu Daniel domin samu a sawake. Mun gode. Yanzu kuma ga kungiyoyinmu da ranakun haɗuwarsu kamar haka. Kada ka zama mai zuwa sujada ranar Lahadi kaɗai. Idan kana so ka haɗa kai da kungiyoyinmu, ƙofa na nan a buɗe. Bayan sujada a sami ɗaya daga cikinsu domin cikakkun bayani. Sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a NDBC VI Hausa a shafukanmu na sada zumunta, wato YouTube, Facebook, Instagram da TikTok. Kada ku manta ku danna subscribe, like, share da comments. Sai Ubangijin Allah ya ce, bai kyautu mutum ya zauna shi kaɗai ba, zan yi masa mataimakiya mai dacewa. Da yardan Allah an gama auren Samuel Ayuba da Blessing Kojura. Sai kuma jiya an kammala auren Nathan da Beatrice a Mubi North, jihar Adamawa. Gobe kuma za a daure auren Big Man Nathan da Tetiba Matthias ranar Litinin 29 ga Disamba 2025. Auren David Danjuma da Grace Umaru ranar Talata 6 ga Janairu 2026 a jihar Borno. Auren Bitrus Y. Hamajam da Gladys Yohana ranar Litinin 26 ga Janairu 2026 da ƙarfe 9 na safe a Madagali, jihar Adamawa. To, jama'ar Almasihu, da wannan nake cewa mun kawo ƙarshen sanarwarmu na yau, sai mu idar da sujada lafiya.